Timotheus ta biyu na Sura 4 aya 9 zuwa 11. Mu'amala da ka samu da wani, ka yi iyakacin kokarinka a matsayin Krista. Kar mu yi munafurci, domin munafurci yana bata mana relationship. Idan ka ga mutum ka yi dariya kana tare da shi, idan baya nan ka ce namansa. It is bad. Ka kaunace mutum ko a bayansa, yadda ka kaunace shi a gabansa, ka kaunace shi a bayansa. Yi iyakacin kokarinka. Kai da matanka ne, do your best. Kai da mai gidanki ne, do your best. Domin baka san ko wannan shine ƙarshen shekara da Allah ya baka, Allah ya baki ba. So do your best. Ko a cikin tafiyanka da abokinka a cikin masu makaranta, do your best. Duk wanda waɗansu mutane yau sun kai inda suka kai domin relationship da sun aje da wasu a makaranta. Da Allah ya fifita wayancan, sun tuna cewa wannan abokina ne, they call him, "Come, let's go." Do your best. Ko da awa ɗaya ne ka haɗu da mutum, abin ya haɗu da ku, do your best. Kar mu zama kamar Dumas, idan yana kyau muna tare, idan baya da kyau mu gudu. Some of us are like that. Relationship yana daɗi idan mutum yana da shi, yana bamu, muna jin daɗi mu zauna tare da shi. Amma ranar da abun baya na za mu menene? Za mu gudu. Kamar aure, an ce ko lokacin daɗi ko lokacin wahala a yi menene? A zauna tare. Wani cikin wasa he came and told me, "Pastor, idan ya kai wurin nan gaskiya zan ce sai Allah ne ya sani. Domin kanin rantsuwa wanda ba zan iya menene ba, in iya cika ba." Ya ce ka faɗa da cewa ko cikin daɗi ko cikin wahala za ka iya. Sannan ta mishi, me yasa ka yi wannan magana? Ya ce, "Pastor, na ga matana tana da kyau. Idan a cikin auren kila kafa ya za fita fa, kyau din ya fita. Ko kuwa ta yi hasarin mota ya menene, mota ya ta wuta ya kama, ko part of her got burnt." Ya ce her beauty has gone. How will I manage that? Na tambaye shi, do you really love her? Do your best in every relationship you find yourself. Waɗansu mu nan muna zama nan, Allah ya haɗa mu a matsayin member na church, ba mu san da za mu haɗu ba. Bari ka iyakacin kokarinka a cikin mu'amala da mutane wanda ranar da baka na za ce, kash, da wannan mutum da wani abu bai faru ba.